Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Akwai so, kashi na 20, The Shop. Wata 4 kenan da Mami ta fara zuwa Ladies Gym Kano, kuma sosai take jin bambanci a jikinta. Su Abida na cewa ta saɓe, amma ita bata ga haka ba. Tana dai jin daɗin yadda yanzu take iya yawo a makaranta ba tare da ƙafafuwanta sun kumbura ba. Yanzu abincinta tsarin meal plan da ake bata take yi. Duk kwaɗayinta ta daure ta daina ciye-ciyen abubuwa masu nauyi. Yanzu ta fi cin kayan ganye da fruit. A makaranta kuwa sosai take bawa karatunta muhimmanci. Wannan ya sa business ɗinta ya ɗan ja baya. Ta fara tunanin yadda za a yi ta haɗa biyun duka ba tare da ɗaya ya rinjayi ɗaya ba. Ranar da ta je gidan Hajiya Safiya sai take faɗa mata damuwarta. Hajiya Safiya ta ce mata ai best option shine ta kama shago. Dama business ɗinta yanzu ya fi ƙarfin cikin gida. Anya, Hajiya, zan iya kama shago kuwa? Mutane za su yi magana. Ga kuma yadda ake yawan ƙorafe-ƙorafen yaran shago. To Sakina, ai shi business dama risk ne. Sannan maganar mutane, lokacin da kika rabu da Alhaji Habibu mai mutane ba su faɗa a kanki ba? Da kika share ai kin ga kowa ya fita harkanki. Ni ina ga ki gwada shagon kawai, akwai alkhairi. Mami ta ce mata za ta yi shawara. Suka rabu a haka. Daga gidan Hajiya Safiya, Mami ta wuce gidan Aisha. Yanzu jikokinta sun zama biyu. Aisha kwanaki ta haifi mace, Asma'u, suna kiranta Husna. Lokacin da Mami ta ɗauki Husna sai ta kawo maganar rashin haihuwar Nana har yanzu. Aisha, ƙanwarki planning take ko akwai wata matsalar ne? Ni ma ban sani ba. Idan na kawo mata maganar sai ta ce min ba ta son sa ido. Ki dai sake tambayar ta mu ji. Kullum ina saka ta a addu'a. Tunda ta ƙi zuwa sunan Husna na fara zargin akwai matsala. Mami, ai ina cike da ita dama. Ki dai sake mata magana mu ji. Idan ba planning take ba sai ki bata shawaran su je su ga likita. To Mami, da kike faɗa min ki kira ta da kanki mana. Kin san ba sake jiki take da ni ba. Ko yaushe Nana za ta yi hankali oho. Mami ta kau da maganar da tambayar Aisha ra'ayinta game da maganar buɗe shago. Aisha ta ce it's a good idea kam. Amma Mami, ke za ki riƙa zama ko yaran shago za ki sa? Zan dai dinga leƙawa saboda kar a samu matsala. Allah ya baki sa'a, Mami. Ni yanzu business idan ya wuce danna kwamfuta babu abin da zan iya. Dama siye da siyarwa ai ba na kowa ba ne. Da Mami ta koma gida bayan sallar Isha sai ta yi sallar istikhara, tana neman zaɓin Allah akan maganar buɗe shago da take son yi. Washe gari sai ta kira Prof ta tambayi shawararsa akan batun buɗe shago. Kai tsaye ya ce mata ta buɗe, har da cewa idan ta buɗe shagon ta zauna ta kula da shagon da kanta har sai shagon ya kafu. Don idan ta ce yaran shago kaɗai za ta zuba ta bar musu shagon, ba lallai business ɗin ya tafi yadda take so ba. Malam, kana ga mutane ba za su yi magana ba idan na fara zaman shago? Ɗaliba ta manta kenan, a baya mun yi karatun perception management. Malam, karatun takarda ai daban da zahiri. Yanzu zaman da nake da yarana a nan ma har yanzu mutane ba su bar ƙananun maganganu ba. Ya ɗan yi shiru sai ya ce, taɓa fuskarki. Ka ce? I mean, a fuskarki akwai tabon maganar mutane a wajen? Sai yanzu ta fahimci inda ya dosa. For a second da ya ce ta taɓa fuskarta sai da zuciyarta ya yi jumping. Babu tabo. Good, na san kin fahimci karatun. Na fahimta. Daga haka ya kashe kiran. Ta yi shiru tana tunani ita kaɗai. Menene mutane ba su faɗa akan zawarcinta ba so far? Me za a faɗa da zai hana ta buɗe shago ko kuma ya hana ta zama ta kula da kasuwancinta? Addini bai hana kasuwancin mace ba, to me yasa za ta ji shakkan mutane akan abin da ta san ba haramun ba ne? Bayan sati ɗaya da ta gama yanke shawara sai ta koma wajen Hajiya Safiya ta faɗa mata. Hajiya ta haɗa ta da agent da zai nema mata shago. Ba a samu shagon da ya mata da wuri ba. Lokacin da aka samu, ita da Aisha da Abida suka je suka ga wajen. Da ta biya kuɗin shago sai ta sa aka fara gyara mata wajen. Hajiya Safiya ce ta nema mata yaran shago mata guda biyu, ɗaya Musulma ɗaya Kirista. Sai Mami ta kawo Jamilu, wani ɗan kawunta, da Sadiq ɗan yaya Yusuf. Su ne yaran da za su riƙa zama a shagon. Shifting za su riƙa yi saboda a samu sauƙi. Cikin ƙasa da wata ɗaya komai ya kammala, an gyara shago, an zuba kaya. Mami ta shiga tallata wa customers ɗinta cewa Sabsak Laces and Fabrics za ta buɗe physical shago.
Har a gidajen rediyo ta bayar da talla, sannan ta yi ta running ads a Instagram saboda mutane su gani su zo. Maganar buɗe shago shaf ya ɗauke mata hankali. Bata sake magana da malam ba sai da aka saka ranar da za a buɗe shago, ta kira shi ta faɗa masa, ya ce Allah ya sa albarka. Ana gobe za a buɗe wajen, ta kira alarammomi aka yi sauka a shagonta, ta ba da abin sadaka. Lokacin da alarammomin suka tafi, ya saura daga ita sai Abida da Jamilu da Sandra. Ta zauna a ɗan ofis ɗinta da ke cikin shagon tana kallon su Jamilu suna jera wasu kaya ta jikin glass. Alhamdulillahi, ta furta guntun hawaye na zubo mata. Ta fito da handkerchief a cikin jaka ta goge fuskarta. Yau ita ke da wannan waje? Yau ita ce ta kai wannan mataki? Da baba na nan zai yi alfahari da ita. Gidansu gidan 'yan kasuwa ne, gashi kasuwancin da take ta ko'ina akwai albarka. Ba kaya kaɗai take siyarwa ba, ita ma ta shiga sana'ar gidansu, ta fara harkar filaye ƙarƙashin Safsak Ventures kamar yadda Mujahid ya sa aka mata rajistar business ɗin shekaru 4 da suka wuce, kuma alhamdulillahi shi ma tana samu. Prof. Hussaini Yusuf Mato ne tsaye gaban counter a cikin wani cafeteria yana jira a miƙo masa coffee. Yana karɓa ya bar layin ya fita. Bai zauna a cikin cafeteria ɗin ba don ya fi son side view ɗin waje da zai riƙa kallon titi da kuma mutanen da ke wucewa. Ya ɗan kurɓi kofin da ya karɓa sannan ya buɗe laptop ɗinsa ya fara editing paper da zai gabatar gobe da safe. Ƙarar notification ya sa shi ɗaukan wayarsa da ke gefe. Ya ɗauki wayan ya buɗe WhatsApp. Murmushi ya yi ganin saƙo daga lambar ɗaliba kamar yadda ya saving lambar ta da shi. Ya shiga chat ɗin sai ga ta turo masa hoton shagonta har da ɗan short video da ya nuna entire shagon. Shagon babba ne kam kuma a cike yake da kaya maƙil. Yana ganin sunan shagon ya tura mata "Why Sabsak?" Da ke tana online sai ta tura masa amsa "Sab Sabo and Sak Sakina." Emoji ɗin murmushi ya tura mata sannan ya ce mahaifin ɗaliba yana da influence a rayuwarta. Allah ya ji ƙan babana, shine komai na har gobe, ta bashi amsa. Yana shirin typing mata amsa sai ga message ɗin my wife ya shigo. Da sauri ya buɗe chat ɗin yana murmushi. Jiya fushi ta yi bai kira ta ba bayan ya gama aikin da yake. And the truth is, lokacin da ya gama aikin ƙarfe 2n dare ne a agogon Najeriya, ya san ta yi bacci a lokacin. Kamar yadda ya hasashe kuwa fushin ta yi, ta ce masa har ƙarfe 1 ba ta yi bacci ba tana jiransa. Video call ya kira ta, tana ganin fuskarsa fushin da take da shi ya gudu. Haƙuri ya bata sannan ya ce mata idan ya gabatar da paper gobe zai kira ta su yi awa 5 suna hira. Ta mishi addu'ar sa'a. Yana gama wayar da matarsa ya duba lambar ɗaliba sai ga ta sauka, don haka sai ya ajiye wayar. Ya ɗan latsa laptop ɗinsa kaɗan sannan ya kai hannu ya ɗau kofi zai kurɓa sai ya ji ya yi sanyi. Ya ajiye kofin ya ci gaba da aikin da yake yi. Yau za a buɗe shago, duka yaran Mami sun zo sai Khalil kaɗai da yake Malaysia har yanzu. Mami na ɗaki tana shiryawa, Aisha ta shigo ɗakin goye da Husna. Wow, Mami kin ga yadda kika yi kyau kuwa? Mami ta yi murmushi tana gyara ɗaurinta. Aisha ta ɗau powder ta fara shafawa Mami a fuska. Ba na son kwalliya Aisha. Mami, powder ne kawai fa. To na ji. Nana da Abida suka shigo, dukkansu sun sha ankon wani light purple lace. Wow, masha Allah, Mami kin yi kyau. Ni ma abin da na faɗa mata kenan. Dan mata ce ba ta son makeup, da sai ta fi haka haɗuwa. Aisha ta faɗa tana gyara wa Mami girarta. Nana dai kallon mamin su take bata ce komai ba. Sai da Aisha ta gama yi wa Mami light makeup da ta miƙe za su fita sai Nana ta ce, "Mami kin rage ƙiba." Sosai fa Anti Nana, ai Mami yanzu sweet 16 ta dawo. Idan Daddy ya ganta yau sai ya kasa bacci. Mami ta yi wa Abida wani kallo. Aisha ta yi saurin jan hannun Abida ta ce mu je, su Mujahid na jiran mu a waje. Bayan sun fita, Mami ta sake kallon kanta a madubi. Tabbas jikinta ya saɓe, yanzu kam ba maganan mutane kaɗai ba ne, ita ma ta fara ganin zabgewar da ta yi. Dieting da take yi da kuma exercise ya rage mata ƙiba sosai. Yanzu 80 kg take weighing, kuma instructor ɗinta a Ladies Gym ta ce nan da ƙarshen shekara goal ɗinsu shine ta koma 65 kg. Tumbinta ma ya sake sosai ba kamar da ba. Kayan da take sawa shekara 2 da suka wuce yanzu idan ta sa yawa yake mata. Karatun malam na "No excuse" shi yake ƙarfafa mata gwiwa duk lokacin da ta ji ta gaji da zuwa gym ɗin ko kuma motsa jiki akan treadmill da ke ɗakinta. Ita da 'ya'yanta suka wuce shago. Mami ta buɗe shagon da bismillah lokacin da za ta yanka ribbon ɗin da ke jikin ƙofar. Ta samu jama'a sosai kuma an yi cinikin miliyoyin kuɗi, amma duk da matakan tsaron da suka sa a wajen sai da aka yi musu sata Saboda cunkoson mutane. Da yamma lis da mutane suka fara raguwa, sai ga Alhaji ya zo ganin shago. Saboda akwai mutane, sama-sama suka gaisa, ya mata fatan alkhairi ya tafi. Washe gari da safe sai gashi ya zo gaisawa na musamman har gida. Ina alfahari da abin da kika zama, Sakinatu, kuma ina jin zafin kasancewar bana tare da ke a lokacin da kike ta fafutukar kafa kanki ke kaɗai. Abin da ya faɗa mata kenan lokacin da zai tafi. Bayan tafiyarsa, ta zauna tana tambayar kanta, shin da har yanzu tana auren Alhaji Habibu za ta samu damar yin abubuwan da take a yanzu?
Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.